Da sauraron sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin, barkan ku da haka, sannan mu da kasancewa tare da ku cikin shirin Muleka Brazil. Ni Saminu Alhassan tare da Mamman Ada muke farin cikin gabatar da shirin na yau. Malam Mamman, a yau za a fara wasannin zagaye na biyu na gasar cin kofin duniya da Brazil ke ɗaukar bakuncin gudanarwa a bana. Kafin mu shiga ga wasannin da za a buga a yau, ka san wato akwai labarin da ke cewa 'yan wasan Najeriya sun yi baran-baran da mahukuntansu sakamakon wasu 'yan kuɗaɗe na allowance da aka ce an samu takaddama a kansu. A baya mun yi batu akan kuɗin nan da kuma wato alakarsu da yadda wasanni suke gudana. Kaga yadda 'yan wasan kamar tun a gida suka fuskanci wata matsala makamanciyar wannan. Me za ka ce dangane da wannan kafin mu dora?
Ito Malam Samu, gaskiya ita harkar nan ta kuɗi, idan an ce dama irin waɗannan manyan gasanni na duniya, musamman ma wato wasan ƙwallon ƙafa ta duniya, gaskiya ana samun irin wannan matsaloli, musamman tsakanin 'yan wasa da kuma hukumomin da ke kula da wasanni na kafa, sannan da kuma ita ƙungiyar 'yan wasa ta ƙasashe. Musamman wannan matsala an fi samun ta a nahiyar Afirka. Wannan matsala kamar da ka bayyana ta Najeriya, ta Ghana, Kamaru da sauransu, yana nuna cewa wato su 'yan wasa lalle suna neman a biya musu da alhakinsu kan wannan wakiltar ƙasa da suke yi. Amma kuma duk da haka ina ganin gaskiya irin wannan matsala tana kawo rauni ga ci gaban wasanni a nahiyar Afirka ma da ma wasu ƙasashe.
Wannan shi ya kawo batu na rawar da su ƙungiyoyin ƙasashen Afirka suka taka a wannan gasa, musamman a wannan lokaci da ita Najeriya da Algeria suka samu tsallaka zango na biyu. Ka gamsu ko akwai wasu wurare da ya kamata a gyara?
Eto gaskiya na gamsu, Malam Saminu, a matsayina na ba Afirka, domin idan ka duba wato cikin yawan 'yan Afirka ko kuma club ɗin Afirka da suka halarci wannan gasa, an kawar da saura, wato saura sun koma kamar sauran wasu ƙaramin ƙasashen nahiyoyi, su ma sun koma gida. Wato Algeria da Nigeria da suke ci gaba da wannan wasa, gaskiya yana da kyau, kuma ina fatan za su taka rawar a zo a gani.
To shikenan Malam Mamman, Brazil da Chile za su buga wasan farko a wannan zagaye na biyu, haka kuma Colombia da Uruguay su ma za su fafata tsakaninsu domin a fidda biyu daga ciki, biyu kuma su ci gaba da kasancewa a wannan gasa. Cikin ƙasashe wato kusan 16 da za su buga wannan wasanni takwas a rukuni na biyu, ko in ce a zagaye na biyu, ita Brazil da Uruguay suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka riga suka taɓa ɗaukar wannan kofi. Kuma akwai masharhanta da ke ganin cewa waɗanda suka taɓa ɗaukar kofin yawanci su ne suke ci gaba da ɗauka. To ƙasashe takwas ne, ka za ta doke ci ne in an ɗora wannan mizani?
To gaskiya da ɗazu-ɗazu na duba wani sharhi na wani mai fashin baki a harkar wasannin ƙwallon ƙafa, musamman na Brazil, wato Palo, ya ce gaskiya da wuya shi ba ya tsammani cewa Brazil za ta ci wannan kofi. Amma da yake ana buga wannan wasa a Brazil, wato tana da yawan magoya ba da za su zo su cika filin wasa, kuma kaga wannan shi ma yana taimaka ma wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Amma gaskiyar magana shine sai an taka, sai an buga ƙwallo za a sani, ba a san macito ba kawai yadda Sai miya ta ƙare.
sai miya ta ƙare. To shikenan, ma zara ido mu ga yadda waɗannan wasanni za su kasance, ko wannan tarihi zai ƙare a wannan shekara. Akwai saƙonni daga masu sauraron mu kamar Nuruddin Abdulhamid Malumfashi wanda ya wa Najeriya fatan alheri. Akwai kuma Umar Uba Naira wanda ya ce duk da an doke Najeriya a wasannin ta na farko farko, yana taya ta murna a wannan lokaci, musamman ganin yadda ta yi ƙwazo har zuwa wannan lokaci. Idan mai sauraro na fatan kasancewa tare da mu cikin wannan shiri, shi ma yana iya aiko da nashi saƙonni kan adireshin mu na yanar gizo, wato hausa.cri.cn, ko kuma ya biyo mu kan adireshin mu na wato Facebook, Hausa da CRI.
Musamman a wannan shiri na
Muleka Brazil.
Muna jira da ku.